Muna magana kan haƙoƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa yaƙe-yaƙensa da da'awar shi da yaƙe-yaƙensa. A yau kuma insha Allahu za mu tsallaka gaba, za mu ji tarihin wato sahabban shi, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine takin darasinmu a yau. Abu na farko shine, wane ne sahabi? Idan aka ce sahabi, wane ne sahabi? Sahabi shine mutumin da ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya imani da shi kuma ya mutu akan imani. Wanda ya samu wannan daraja wato shine sahabi. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama na akan imani har zuwa mutuwarsa. To wannan shine sahabi. Amma mutumin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi imani da shi ba, sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati sannan ya shiga musulunci, wannan ba sahabi ba ne. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai yi imani da shi ba har manzon Allah sallallahu alaihi ya yi wafati, sannan daga baya ya shiga musulunci, ba sahabi ba ne. Mutum na biyu wanda ba sahabi ba shine wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har ya mutu bai ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shi ma ba sahabi ba ne. Ga shi ya imani da Annabi sallallahu alaihi, amma ba su taɓa haɗuwa da manzon Allah sallallahu ba har shi mutumin ya bar duniya ko manzon Allah sama ya bar duniya. Wannan ba sahabi ba ne. Kamar Annajashi da muka ji tarihinsa a kwanaki, bai zama sahabi ba saboda bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Abu na biyu shine matsayin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene matsayin sahabbai? Sahabbai, Allah subhanahu ta'ala yana faɗa game da sahabbai, ya ce: "Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi." Allah ya ce ku ne mafi alkhairin mutane da aka fitar a duniya. Duk mutanen da duniya ta gani ba ta ga irin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa daraja bayan manzanni da kuma annabawa. Annabawa da manzanni su ne kadai suka fi sahabbai daraja. Amma ya baya ga annabawa da bayan manzanni da annabawa, babu wanda ya kai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Wannan babban matsayi ne wato a gare su. Abu na uku shine nau'o'in sahabbai, wato sahabbai iri nawa ne? Sahabbai sun kasu kashe biyu. A duk lokacin da ake maganar sahabbai, sahabbai iri biyu ne. Akwai na farko da ake ce musu almuhajiruna, masu hijira. Da aka ambaci sahabbai, za ka so ka ji a wani rukunin yake, a rukunin muhajirai ko a rukunin Ansarawa. Muhajirai su ne mutanen Makka waɗanda suka bar garin Makka suka yi hijira zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam muhajiri ne. Mutanen Makka da suka koma Madina muhajirai ne, ma'anan waɗanda suka yi hijira. Wannan da sunansu Aka sanya sunan kalandar musulunci hijira, wato ƙaura daga Makka zuwa Madina. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda aka kore su daga garin Makka ko aka takura musu suka fita suka bar garin Makka domin su tsira da addininsu. Sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu. Kamar Abdurrahman bin Auf, aka ce zaɓi ɗaya, ko ya zauna ko ya fita empty. Yana da dukiya, amma aka ce in yana son ya yi musuluncin zai tafi ya musulunci, ya tafi ya je ya yi, amma ba zai fita da komai ba. Haka ya bar musu dukkan abin da ya mallaka, ya fita ya tsira da imaninsa. Waɗannan su ne muhajirai. Allah na ba mu labarin su wato a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Yace akwai talakawa waɗanda suke waɗansu tsiyata su aka yi, suna da dukiya aka karɓe domin saboda imani. Waɗansu kuma dama ba su da komai, suka tafi garin Madina ba su da komai a hannunsu. To shi ne Allah ya kira su da suna alfuqara'u, waɗanda suke ba su da komai a hannunsu. Allah madaukake ce: alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu. Menene laifinsu? Aka karɓe dukiyoyinsu. Menene laifinsu? Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Sun fita, an kore su daga gidajensu ne domin saboda sun ce an ya ƙulo rabbuna Allah, domin sun ce Allah shine abin bautarsu, ba za su bauta ma gumaka ba. Saboda haka aka takura musu. Allah Maɗaukaki ya yabe su akan cewa bayan sun koma Madina ba su zama wato cimagari su zauna kawai ana taimakonsu ba. Ya ce yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abin da wato suke a garin Madina wato shine suna yin sana'o'i, suna ci da kansu, suna samun 'yan sana'ar da za su yi wato su ciyar da kansu. Saboda haka ba sa zama suna jiran a basu, ƙoƙari suke su tashi su je su yi sana'a. Wasu na sai da dabinai, wasu na ayyuka sana'an hannu, kowa ɗan gwargwadon abin da ya sani yana yi, yana cin abinci. Wannan shine daraja a gurin musulmi, ya zama yana sana'a, yana ciyar da kansa, ya fi ya zauna wani yana ciyar da shi. Allah madaukake shi abin da suke kenan a Madina, suna 'yan sana'o'insu, suna ciyar da kansu, kuma wa ridwana, suna neman yardar Allah. In lokacin jihadi ya yi, su tafi jihadi. In lokacin sallah ya yi, dama yawancinsu a masallaci suke, suna nan suna sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan wata hidima ta Annabi sallallahu alaihi ta tashi, suna nan suna yi. Ba wata duniya suke nema su tara ba, a'a, suna neman abin da za su ci su je su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, ya sa Allah ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon addinin Allah Aikin addinin Allah shi ya ajiye su, kuma suna ba da haɗin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen gudanar da ayyuka na musulunci. Sai Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne wato masu gaskiyar imani. Wannan aya ce ta 8 a cikin suratul Hashr. Na biyunsu su ne al'ansar. Al'ansar su ne mutanen Madina waɗanda suka karɓe su hannu biyu. Allah Maɗaukaki yana yabonsu su ma a aya ta gaba ta cikin suratul Hashri, aya ta 9, ya ce wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi. Ya ce waɗanda suka tanadi gida ko suka sadaukar da gidajensu, suna da imani na karɓan masu gudun hijira waɗanda suke sun musulunta a garin Makka suka taho Madina, to suna nan suna ba su gurin zama, suna runguman su hannu biyu, suna tallafa musu, kuma suna nuna musu ƙauna. Yuhibbuna man hajar ilaihim, ba suna taimakon su ba ne suna ɗaure fiska, suna taimakon su ne suna nuna musu ƙauna, suna taimakon su da sakin fiska. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa nuna buƙatar abin da aka ba ma muhajirai su nuna su suna so, me yasa aka ba mu wancan ba a ba su ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo ko na kayan abinci ko na sutura ko wani abu da aka samu, aka fifita muhajirai tunda su ne baƙi, mutanen Madina ba sa damuwa. Walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita 'yan uwansu a kansu ko da suna da buƙata. Za a bashi abu ya ce a ba mu wancan, wancan ya fi buƙata, wancan ya fi buƙata. Ba sa haɗama, ba sa nuna kansu kawai suke so. Wannan shine hali irin na al'ansar. Kina ƙarshe Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ai wanda yake da dukiya ya cire wa kansa rowa, ya dinga taimakon 'yan uwansa, to ai su ne masu rabauta, su ne Allah ke sanya musu albarka a dukiyarsu, su ne Allah yake bunƙasa su, su ne Allah yake musu sakamako a lahira. Amma an baka dukiya ka makale, ka tara, daga kai sai iyalinka, wannan dukiya taka ba za ta maka albarka ba, wannan dukiya taka ba za ta taimake ka a lahira ba. Abinda ka ba ma wani shine rabonka a lahira, abinda ka ci ka cinye shine rabonka na duniya. Abu na huɗu shine siffofin sahabbai. Waɗannan sahabbai yaya suke? Mun ji cewa su ne masu daraja ta uku bayan manzanni da annabawa sai sahabbai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin sahabbai a aya ta ƙarshe ta suratul Fatihi. Allah Maɗaukaki wato ya ba mu bayani game da siffofin sahabbai yanda suke a cikin littattafai. Allah Maɗaukaki sai ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu, waɗannan da ke tare da shi sahabbai, ya ce ashidda'u alal kufari, Suna da tsanani akan kafirai, ba sa rangwanta ma kafiri da yake so ya hana su yin addini, ba sa raga mishi. Amma tsakaninsu ruhama'u bainahum, suna son junansu, suna ƙaunan junansu, suna ƙaunan junansu. Haka sahabbai suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi yana cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani, sai kuna da imani, sai mai imani yake shiga aljanna. Allah ka ba mu imani. Sai ce ba za ku samu imani ba kuma sai kuna son junanku. An ba ku nuna ma junanku ƙauna, to imanin ba zai zauna ba. Ka ga ɗan wanka musulmi ka haɗe rai, ka ga ɗan wanka musulmi a cikin rufin asiri ka ɓata rai, ka ga ɗan wanka musulmi ya ɗaukaka ka yi baƙin ciki, to imani ba zai zauna ba kuwa, ba zai zauna ba. Sai annabi ce sallallahu kuna so in gaya muku abin da za ku yi imani ya zauna? To ku dinga ma junanku sallama. Sallama, yi wa juna sallama alama ne na cewa akwai imani kuma ya zauna. In ka ga ɗan wanka musulmi ka kau da kai, ka alama imani bai zauna ba. An ka ga ɗan wanka musulmi ka masa kallon banza, alama cewa imani bai zauna ba. An ka ga musulmi a cikin rufin asiri ka masa bakin ciki, alama ce ta imani bai zauna ba. Amma ka ga musulmi kai masa farin cikin abin da Allah ya bashi, kamar yadda muka ce sahabbai yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabi yana son abu bai samu ba, amma ya ga dan uwansa musulmi ya samu, sai ya farin ciki, sai ya farin ciki, saboda me? Imani ya zauna. Amma wanda imani bai zauna ba, alkhairi a kansa kawai yake so, yana son komai ya zama nashi, ba dai akan wani ba. Allah maɗaukaki yana cewa tarahum ruk'an sujadan, zaka gansu zaga yawo da daddare, zaka dinga jin amo kamar gudan zuma na yawo a sama, muryoyin mutane suna sallar dare, suna neman kusaci ga Allah subhanahu wata'ala. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala gurin Allah, ba sa zaune suna jiran wani a basu, Allah ya baku mu samu. Sahabbai ba sa yi, ba sa ma nuna ma mutum suna da buƙata. Kai mai abun duniya, kai ne ma kake ƙoƙarin ka ga wa za ka je ka bawa. Sahabbai sukan yi sallama gidan mutum, su aje kayan abinci su juya, ba sa son ma a gane ko wane ne, ba sa son a gane. Masu bayarwa su ne suke neman inda za su bayar, ba jira suke sai mara shi ya matsu ya zo yana musu ƙaramar murya ba. Ba sa yadda mutum ya ƙasƙanta a gabansu don bayar abin duniya. Su suke binsa suna bashi, su suke binsa suna sanya masa farin ciki don fatan shi su ma Allah sa musu farin ciki. Kuma sannan suna neman yardar Allah. Allah sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. An ga fiskokinsu, wato irin annuri da haske da ke fiskokinsu, to ka san mutane ne masu rusuna wa Allah subhanahu wa ta'ala. Har yau har gobe, idan mutum mai imani ne, mai kula da addini ne, mai bin Allah ne, ruka'an sujadan ne, an ga fuskar sala ga fuska tana haske, fuska tana sheƙi, fuska tana nuna annuri, komin bakinsa, wato alaman cewa zuciyar sa tana tare da Allah, domin zuciya ce take haska fuskar. Amma kaga mutum a dugunzume, to alama ce zuciyar ma haka take.
Yana cike da baƙin ciki, yana cike da hasada, yana cike da zalunci da mugunta. Malamai suka ce idan ka ga fuskar mutum, idan zalunci mutum ya yawa, yana nunawa a fuska, sai ga fuskar ta canja gaba ɗaya. Kaga mutum ne amma fuskar ta koma kamar alade. Saboda me? A cikin zalunci yake rayuwa, da zalunci yake sutura. Rayuwarsa shine ya zai yi ya kulla ma mutum sharri ya karɓi kuɗi. Duk wanda yake rayuwarsa haka take, ka kalli fuskar shi. Duk wanda sana'arsa kenan ya zai kulla mutane sharri ya karɓi abin hannunsu. In sun bashi, sun samu sauƙin sharri. An ba su ba su ba, ba su bashi ba, ya san yadda zai kulla musu sharri, kuma baya nadaman ya jefa wani a cikin sharri. Za ka ga yadda fuskar sarki canjawa. Allah na cire duk wani alama na annuri a fuskar shi. Wannan shine simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Ba tabon goshi ba ne wannan wanda muke da shi a goshi. Wannan malamai sun ji tabo ne na ragwanci. Ma'anan hannayenka ba sa ɗaukan jikinka yadda ya kamata. Kun san sallah kamar exercise ne. Idan ka saki nauyinka akan goshinka, hannunka ya labo-labo, to sai ya baki. Allah saba ni da shi ko? Ragwanci na fito kenan ko? Idan ragwancinka bai fito ba, goshinka ba zai baki ba. An san kana ba da hannayenka na ɗaukan ƙarfin jikinka. Amma kai labo-labo ne, kullum goshinka a matse, to sai ya baki. Allah ce wannan shine misalin su a cikin Attaura. A cikin Attaura haka aka ba da labarin sahabbai. Mutane ne waɗanda suke suna da tsanani akan kafirai, kuma suna ƙaunan junansu, kuma mutane ne wanda ba sa wasa da sallah, suna kula da sallah. Sannan kuma mutane ne ba ci ma zaune ba, suna da 'yan sana'o'insu, kuma mutane ne masu matuƙar neman yardar Allah. Saboda haka a fuskokinsu ma za ka ga babu abin da ya dame su illa yardar Allah. Zuciyarsu ta haskaka, fuskarsu ta nuna yadda zuciyarsu take. Sai ce misalinsu a cikin Linjila kuma, wa mathaluhum fil Injili, misalinsu a Linjila kuma sai Allah ya ba da misali da shuka. Ya ce kamar mutum ne ya yi shuka, yabanya ta fito, ko shukan ya ɗan fito ya girma, ya yi jiyoji, ya kama ƙasa, jijiyar ta shiga ƙasa, kuma bishiyar ta yi kauri, sannan bishiyar ta tsaya daram yadda ake buƙata, a shirye kake ake kawai lokacin ba da amfani ta ba da amfani, iska ba ta iya ture ta ta da ita. To haka sahabbai misalinsu yake. Akwai ƙarfi a wurin sahabi. A zamanin sai na Umar, kwamanda na yaƙi, an tafi wani yaƙi inda aka zubar da mutane da yawa suka yi shahada. Sai aka aiko masa na Umar ana buƙatan ƙarin sojoji, sai ya tura mutum ɗaya. Sai ga mutum ɗaya ya ji ya samu rindina da kwamanda ya nemi a turo sojoji guda 1000. Sai ga mutum ɗaya ya zo, Alƙaƙa bin Amr. Ya ce, a kai ina sauran? Ce ni kaɗai aka turo. Ce ta ai na ce soja 1000. Ya ce to ai ni ne soja 1000n. Kuma da ya tashi aiki kuma aikin soja 1000n.
Allahu Akbar.
Alƙaƙa bin Amr, Alƙaƙa bin Amr, sahabatu Rasulillah. Akwai ƙarfi, akwai jajircewa, akwai jarunta, akwai sadaukarwa. Allah ƙara musu daraja. Yan uwa masu girma, abu na biyar shine falalan sahabbai. Sahabbai Suna da falala. Akwai na farkon su sune as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka fara shiga musulunci. Mun ji bayanin su a kwanaki, da Khadija da Abubakar da Aliyu